Jama'a, mun fahimta?
Na'am.
Da muka ce alfarma da Allah ke yi akan hidiman addini, wato ka duba su sahabbai da muka ambata. Allah, ina jin a Suratul Hashr ne, yace lil fuqara'i alladhina ukhriju.
للفقراء المهاجرين الذين أخرجوا من ديارهم وأموالهم يبتغون فضلا من الله ورضوانا وينصرون الله ورسوله أولئك هم الصادقون.
Allah da ya zo yana magana akan dukiyar fai'u da yadda za a raba, sai ya ce lil fuqara'il muhajirin, sannan a ba da ita, a ware kaso ga fakiran muhajirai, talakawa cikin muhajirai, allazina ukhriju min diyarihim wa amwalihim, wadda aka fidda su daga cikin gidajensu da dukiyarsu. Ba sun yi hijira ba? Ukhriju min diyarihim wa amwalihim. Allah sai ya ce yabtaguna fadlan minallahi wa ridwana. Sun yi wannan hijiran suna masu neman falalar Allah da yardan Allah. Su aikin da sahabbai suka yi, ba su ne suka ce don Allah muka yi ba, Allah ne ya ce don ni suka yi.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Ukhriju min diyarihim wa amwalihim yabtaguna fadlan min Allah wa ridwana, suna masu neman falalan Allah da yardansa. Ku ji, sai yace wa yansuruna Allah wa rasulahu, suna masu taimakon Allah da manzonsa. Kun ji inda suka kere din?
Na'am.
Wa yansuruna Allah, wa yansuruna Allah kan ai kun san abin da suka yi.
Na'am.
Wa rasulahu, da manzonsa. Shi kuma duk in mutum duk dukiyarsa da familinsa da su ƙare, ba wanda ya isa ya isa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam sai komai ya ƙare na wani.
Allahu akbar.
Allah ce to kun ji abin da fakiran muhajirai suka yi. Ukhriju min diyarihim wa amwalihim yabtaguna fadlan min Allah wa ridwana wa yansuruna Allah wa rasulahu. Su ma suna masu taimakon Allah da manzonsa, taimaka ma addinin Allah, yaduwar addinin Allah. Saboda haka bayin Allah, ba ƙaramin arziki bane, ba ƙaramin rabo bane wallahi ka samu kanka cikin hidima wa addinin Allah. Mun zo nan za mu shigo masallaci, matasan da muka samu ana ta kici-kici. Wallahi abin da ya faɗo min, yadda malam ɗazu muke taɗin da ku ne a majalisi, yadda malam ya yi ta ƙoƙari yaya za a zo a yi karatun. Kaga su masu sauraro ba su san yadda abun ya kasance ba, shi kuma iya damuwansa jama'ar da yake jagoranta a zo a musu wa'azi. Ba bai iya ba ne, ba bai zai yi ba ne, ba abin da aka faɗa ɗin baƙo ne a gunsa ba, amma dai idan wani ya zo ya faɗa, yana kyautata zaton sabon fiska zai iya ba da wani saƙo. Duka galibi ana can ana bacci, ya je ya buga, a yi waya, a yi kaza, a yi kaza. Me ya kawo haka? So ya ga addinin ya motsa, so ya ga bayin Allah. To yadda malam ya yi ta wannan movement ɗin, wallahi yanzu haka wani yake wannan kai kawo ɗin na gayyato mawaka.
Gaskiya ne.
Haka ne ko ba haka bane? Haka ne.
Gaskiya ne.
Wani mawaki ne za a gayyato, ana tambayan shi wani time yake da shi, ya ce lokaci kaza ba zai samu zuwa ba, lokaci kaza ne zai zo, a zo a yi meeting, a yi adjusting, a je a yi kaza, a yi kaza, a yi kaza. Haka ne ko ba haka ba?
Haka ne.
Haka ne, haka ne. Mota guda za a tayar, wani mota biyu, a tafi wata jiha a je a yi zama da wani mawaki. Ana so a gayyace shi, ko za a yi birthday, ko za a yi wani biki, ko da a yi kaza. Ya ce musu a bare samu zuwa ba, a lallabe shi, a roƙe shi, a ce mishi ya zo don Allah, ko awa 4 ya samu ya yi ya wadatar, ya faɗi abin da za a bashi a bashi, kuma don kasada ku sake shiga mota ku dawo. Kasada mana, ka je gayyato wannan tsayen, ka zo ka mutu a hanya, idan wala kiri ya tambaye ka, haka ne mana.
Allahu akbar.
Za a tambaye ka ko ba za a tambaye ka ba? Allah ya ce an zo karɓar ran mutum, za a tambaye shi a ina ka yi rayuwa, daga ina.
Allahu akbar.
Aina ma kuntum.
To haka ne, saboda haka ma'abucin alkhairi ma'abucin alkhairi ne, ma'abucin sharri ma'abucin sharri ne. To amma haka gaskiya da ƙarya dama suke yi. Masu ɓarna suna ƙullawa, masu alkhairi suna ƙulla nasu.
Na'am.
To ka tashi, addini yana bukatar ka. Kar ka kalli shekarunka, kar ka kalli tsufanka, kar ka kalli talaucinka. Allah ya buɗe ƙofa a musulunci, ko kai makaho ne, akwai inda za ka yi hidima wa addinin Allah. A sahabbansan akwai makafi ko babu?
Akwai.
Sun yi hidima wa addini ko ba su yi ba?
Sun yi.
Sun yi. Akwai talakawa wadda ba su da shi, wani saboda rashin abinci yakan sa dutse a cikinsa ya ɗaure don abun ya lafa mishi. Ya yi hidima wa addini ko bai yi ba?
Yayi.
Ya yi. Yana da masu arziki ko babu?
Akwai.
Arzikinsu ya hana su hidima wa addini? To dalilin wannan darasi namu, ‘yan uwa, shine saboda mu zaburar da kanmu wallahi wajen hidima wa addini. Ka dubi ta hanyar da kai ma za ka sa hidima, za ka sa hannu wajen hidimta ma addinin Allah. Ka sani babu wata hidima da za ka yi a rayuwa mafi tsada da za ta ɗaga darajarka duniya da lahira irin hidimta ma addinin Allah. Irin hidimta ma addinin Allah. Ka tashi ta kowace fiska. Yanzu Khalid ibn Walid, shi ko hadisi ɗaya bai rawaito ba. Me yasa? Ya ce shi faɗa ya iya, kuma da faɗan ya taimaka wa addini. In da a je yaƙi yana gaba. Ya ba da guduma ko bai bayar ba? Annabi sai ya nuna wannan ya ce in kaza kuke buƙata ku samuwa ne, in kaza kuke buƙata ku samuwa ne, in kaza kuke buƙata ku samuwa ne. Kowa da wannan baiwar san yayi hidima wa addini. Ƴan uwana masu albarka, wallahi kar ka zauna lokaci ba zai jira ka ba. Kar ka zauna lokaci ba zai jira ka ba. Kar ka zauna sai an je lahira ka ga sakamakon da ake ba wa masu sharan masallaci ka zo kana ciza yatsa. Ka yi abun da kai ma da ka iya. Addini yana da buƙatar ka. Amma ka sani ko ka yi ko baka yi ba fa za a yi.
Gaskiya ne.
Ko ka yi ko baka yi ba, wa in tatawallaw yastabdil qauman ghayrakum thumma la yakunu amsalakum.
وإن تتولوا يستبدل قوما غيركم ثم لا يكونوا أمثالكم.
To ko ka yi ko baka yi ba kuma da a yi, wanda ma ka tashi ka yi. Ai dai ka san ba kai ka kawo musulunci Bauchi ba. An kawo ko ba kawo ba? An kawo. Ka duba duk masallatan anguwanku ne, masallaci ne kasa 20,000 a ciki. An yi ko ba a yi ba? An yi. Da a fasa yi?
Na.
Ba da a fasa ba. To tsaya kawai kai ma ka yi abin da za ka iya.
Gaskiya ne.
Muna roƙon Allah ya tabbatar da mu akan ayyukan alkhairi.
Amin.
Allah ya tabbatar da mu akan imani.
Amin.
Allah ya tabbatar da mu akan sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Amin.
Shi Malam Shehu Lere da sauran jagorori na wannan masallaci da kwamitin masallaci da dukkan 'yan uwa da ake gudanar da al'amuran addini da al'umma, muna roƙon Allah ya ƙara ma rayuwarku da zurriyarku albarka.
Amin.
Waɗannan ayyuka Allah ya karɓa mana, ya sanya mana cikin mizanin ayyukan alkhairanmu.
Amin.
Laifuffukanmu Allah ya yafe mana.
Amin.
Allah ya mana rahama da aljanna ranar haɗuwa da shi.
Amin.
Fa subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.